Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Laraba za a ji cewa a yau ne yaƙin basasar Sudan yake shiga shekararsa ta huɗu, inda masu bayar da agaji ke taro a birnin Berlin na Jamus domin tattauna yadda za a ci gaba da samar da taimako da farfaɗo da tattaunawar zaman lafiya. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya ce ya yi amanna masu shiga tsakani na Iran suna son a cimma matsaya, amma kuma ya ce rashin yadda tsakanin ɓangarorin biyu abu ne da zai yi wuya iya magancewa nan take. Masana na ci gaba da tsokaci kan cece kuce da ya dabaibaye shugaban hukumar zaɓen Najeriya, inda wasu ƙungiyoyin addini da jam'iyyun siyasa ke ci gaba da kiran lalle ya yi murabus. To ko menene abin yi?
Gwamnati za ta iya ɗaukan mataki a kansa, maybe ta kira shi ta ce masa ya murabus, ya jefar da ƙwallon mangoro ya huta da kuda, ko kuma shi da kansa zai wa kansa kiyamun leli ya ce ya yi murabus.
To a jamhuriyar Nijar, ƙungiyar mata 'yan jarida da ma'aikatan kafofin yaɗa labaru ta yunƙuro don yaƙi da auren wuri ga ƙananan yara mata.
Lamarin ƙara girma ɗaya kai. Da ana dibi a cewa cikin ƙauyuka, har da cikin manyan birane ana yi ma yara auren wuri. Kaga yarinya 'yar shekara 12, 13 wanda bata huce ba zaman aji da firamare an aurar da ita.
To za a ji waɗannan da ma wasu rahotanni har ma da labarin wasanni, inda za mu ji ko Arsenal za ta ba mara kunya ko ita ma sahun Barcelona da Liverpool za ta bi a kofin zakarun Turai waje Road. Ni ne Muhammad Annur Muhammad zan gabatar da shirin. Zan fara da labaran duniya tukuna. Yayin da yaƙin basasar Sudan ya shiga shekararsa ta huɗu, masu bayar da agaji na taro a birnin Berlin na Jamus domin tattauna yadda za a ci gaba da samar da taimako da farfado da tattaunawa zaman lafiya akan halin taɓarɓarewar rayuwa mafi girma a duniya.
3 years ago today, battles broke out in Khartoum, the capital.
Wakiliyar BBC ta ce shekara 3 da ta gabata fada ya barke a Khartoum, babban birnin wanda shine ya kasance cibiyar mummunan yaƙin basasa, kafin sojojin ƙasar su sake kwato shi daga mayaƙan RSF. Sama da mutum miliyan 12 ne da rikicin na neman iko tsakanin rundunar sojin Sudan ɗin da kuma ƙungiyar RSF ya raba da mahallinsu. Faɗan ya fara ne a babban birnin ƙasar Khartoum, amma ya fantsama har zuwa yammaci da kuma kudancin ƙasar. Duk wani ƙoƙari na cimma zaman lafiya ya dakata, kuma tattalin arzikin ƙasar ta Sudan ya durƙushe. Kashi 65 cikin ɗari na al'ummar ƙasar na buƙatar abinci da ruwa da matsuguni da kuma magani. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya ce ya yi amanna masu shiga tsakani na Iran suna son a cimma matsaya, amma kuma ya ce rashin yarda tsakanin gwamnatin Amurka da Iran abu ne da ba za a iya magance shi ba nan take.
JD Vance said he felt very good about where the US
Wakilin BBC ya ce JD Vance ya ji daɗi sosai kan yadda Amurka ta tsaya da Iran. Ya bayyana hakan ne bayan da shugaba Trump ya nuna cewa tattaunawa zagaye na biyu a Pakistan ka iya kasancewa nan gaba a makon nan. A ƙarshen makon da ya gabata ne tattaunawar da aka yi a Pakistan akan batun sake buɗe mashigar Hormuz da kuma makomar shirin nukiliya na Iran ta wargaje, abin da ya kai ga Amurka ta datse tashoshin jiragen ruwa na Iran. Kwarya-kwaryar yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a yaƙin na Amurka da Iran Isra'ila za ta zo ƙarshe cikin mako ɗaya, kuma shugaba Trump ya gaya wa kafar yaɗa labarai ta ABC cewa baya tunanin tsawaita ta. Isra'ila da Lebanon sun amince su ci gaba da tattaunawarsu kai tsaye bayan ganawarsu ta farko ta gaba da gaba da suka yi cikin gwamman shekaru, yayin da yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Hezbollah ke ci gaba. Sai dai mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Amurka wanda ya bayyana haka ya ce zuwa yanzu ba a kai ga yanke shawarar lokaci da kuma inda za a yi zaman ba. Wakiliyar Lebanon a tattaunawar ta Washington, wadda ita ce jakadiyar Lebanon ɗin a Amurka, Nada Hamadi Mawad, ta bayyana tattaunawar a matsayin mai amfani, yayin da takwaranta na Isra'ila Yechiel Leiter ya ce sun yi tattaunawa mai armashin gaske. Sai dai babu wani ci gaba da aka samu kan batun dakatar da buɗe wuta da Lebanon ke neman a yi, inda Isra'ila ta kafe cewa lalle ilalle sai ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ɗin, wadda Iran ke mara baya, ta zubar da makamanta. Hezbollah dai ta yi watsi da tattaunawar. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. A yau ne Papa Roma Leo zai isa Kamaru a ɓangare na biyu na ziyarar da yake a nahiyar Afirka. A yayin ziyarar zai gana da Paul Biya, shugaban ƙasar da ya fi tsufa a duniya wanda ke jagorantar ƙasar sama da shekara 40. A gobe Alhamis Papa Roma zai je Bamenda, birnin da ke zaman cibiyar faɗan 'yan aware masu neman 'yancin, wato 'yancin daga 'Yancin yankin renon Ingilishi na ƙasar biyu. Jagoran na ɗariƙar Katolika na duniya zai jagoranci gangami na addu'a, kuma ana sa ran zai gabatar da muhimmin jawabi na saƙon zaman lafiya da sasanto. Tun bayan da faɗa ya ɓarke ne na aware a shekara ta 2017 ƙasar ta Kamaru. Cocin, wato a ƙasar ta Kamaru, cocin na Katolika ke ci gaba da kiran neman tattauna da sasanta rikicin cikin ruwan sanyi. Sabon shugaban ƙasar Vietnam Tom Lam ya tattauna da takwaransa na China a yayin ziyarar da ya kai Beijing. Kafar yaɗa labarai ta China ta ce shugaba Xi Jinping ya bayyana aniyarsa ta yin aiki kud da kud tare da Tom Lam domin ci gaba da ƙarfafa aƙidarsu ta gurguzu. Ƙasashen biyu dai sun nemi ƙarfafa alaƙar da suke da ita daman a tsakaninsu ta tattalin arziki, yayin da duniya ke fama da matsaloli na tattalin arziki daga harajin shugaba Trump na Amurka. A makon da ya gabata ne Tom Lam ya zama shugaban Vietnam mafi ƙarfin iko a cikin gwamman shekaru, a lokacin da babban taron ƙasar ya kasance ya zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa, ƙari akan matsayinsa na jagoran jam'iyyar gurguzu. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da ke tafe. Yayin da yaƙin basasar Sudan ya shiga shekararsa ta huɗu, masu bayar da agaji na taro a birnin Berlin na Jamus domin tattauna yadda za a ci gaba da samar da taimako da farfado da tattaunawa zaman lafiya akan halin taɓarɓarewar rayuwa mafi girma a duniya. Sama da mutum miliyan 12 ne da rikicin na neman iko tsakanin rundunar sojin Sudan da kuma ƙungiyar RSF ya raba da mahallinsu. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Shekaru 3 da suka gabata a rana mai kamar ta yau ne dai yaƙi ya ɓarke a Khartoum, babban birnin Sudan, wanda yanzu ya zama cibiyar yaƙin basasa, har sai bayan da sojoji da sauran jami'an tsaron ƙasar suka ƙwace iko da birnin daga dakarun RSF. Yanzu dai akwai ɗan zaman lafiya a birnin, sai dai ana ci gaba da yaƙi a yammaci da kudancin Sudan ɗin, sannan yanayi dai na ƙara munana baya ga fari da hakan ya bar miliyoyin fararen hula fama da matsananciyar yunwa da ƙarancin ruwa, mashin matsugunai da magunguna. Kusan mutum miliyan 12 ne dai yaƙin ya tilasta barin muhallansu, sannan kuma kai hare-hare ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa ya zama babbar barazana ga rayuwar fararen hula, inda irin waɗannan hare-hare suka yi sanadiyar mutuwar mutum kusan 700 a iya shekarar nan. An fuskanci rashin nasara a yankunan tattaunawar zaman lafiya ta farko da Amurka ta jagoranta, sakamakon ɓangarorin biyu da ke yaƙi a Sudan na samun goyon baya daga wasu ƙasashe da ke ba su damar ci gaba da yaƙin. Masu bayar da agaji dai na taruwa a Berlin da zummar ganin sun tara kuɗaɗe da ake buƙata don ganin an tara kayan agaji mai yawa kan halin da ake ciki a Sudan ɗin. Duk da cewar hankulan duniya sun fi karkata kan halin da ake ciki a Ukraine da Gaza, sai kuma Iran da ita ma yanzu take fama da yaƙin.
Khalifa Shehu Doka kenan da wannan rahoto. To sai kuma batun siyasar Najeriya, inda jigajigan jam'iyyar hamayya ta ADC suka yi ƙarin haske kan makomar jam'iyyarsu da kuma abin da suka sa a gaba bayan gudanar da babban taron jam'iyyar na ƙasa Abuja a jiya Talata. Wato taron da ya tabbatar da jagorancin Sanata David Mark da sauran shugabannin da za su jagoranci jam'iyyar a zaɓen 2027. Jam'iyyar ta kuma ce za ta fifita tsarin maslaha wajen zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa. A zantawarsa da Ahmad Kabo Idris, Sanata Kabir Ibrahim Gaya ya ce duk da cika da batsewar da jam'iyyar ta yi, babu wata barazana da za ta kunno kai a nan gaba.
Duk inda ka ga gwamnati tana takura 'yan adam ko tana takura siyasa, to nan siyasa ita ce mai nasara.
Wasu za su yi mamaki su ga ire-iren ku a cikin wannan tafiya, la'akari da tsawon shekarun da kuka kwashe a jam'iyya mai mulki ana damawa da ku. Kamar me ya faru haka aka samu wannan sauyi?
Siyasa da ɗan siyasa na gari shine ya so abin da jama'a suke so. A siyasance na ga jama'a ta ga inda suke so, ba sa son wannan wahalar da ɓata mutane da tsadar kaya, kuma kowa ya faɗa nawa ne kuɗin fetur kafin Tinubu ya hau. Kuɗin masarar ka sai ka tara buhu 3 daga sai taki guda ɗaya, kuma gwamnati ta shiga taki nan. In gaskiya take so, ta rage kuɗin taki mana, ta rage kuɗin iri, ta taimaka mata, kawo traktoci manya-manya wanda za su yi mutane aiki, ta kawo ta ba mutane. Amma duk an ki wannan. Yanzu hatta sabulu da aka saya shi kuɗin ya tayi sama, amma masara an karya ta saboda manoma kada su noma.